Wannan hukumar an ƙirƙiro ta ne tun lokacin shi mai girma gwamnan jihar Katsina na wannan lokacin, Right Honorable Masari, lokacin da yake gwamna a jihar Katsina a cikin 2019 aka ƙirƙiro wannan hukumar. Bayan an ƙirƙiro ta, aka yi waɗansu tsare-tsare kashi-kashi kafin aka zo aka kafa ta. Kuma an kafa ta ne saboda ta kiyaye hatsarurruka da kuma kula da lafiya da kuma dukiyoyin jama'a na cikin jihar Katsina gaba ɗaya.
Menene ja hankalin ita gwamnati har ta kafa ita wannan hukuma ɗin a jihar Katsina?
To alhamdulillah, ka san wannan hukumar ba wai ita ɗaya ce ba a cikin jihar Katsina, sai mutum ya koma ɗan tarihi kaɗan abin da ya kawo maganar ma kafa irin su wa'annan hukumomin a Najeriya gaba ɗaya ko kuma a duniya gaba ɗaya. A Majalisar Ɗinkin Duniya suka kula suka ga duk a duniya gaba ɗaya ba wani cuta mai ɗaukar rayukan jama'a kamar hatsarori. To lokacin nan da su Majalisar Ɗinkin Duniya suka tattauna suka ga wannan abun, sai suka ga me ya cancanta wanda ya kamata su yi. Suka ga ya kamata a ƙirƙiro irin wa'annan hukumomin a cikin duniya gaba ɗaya saboda a kiyaye hatsarurruka da kuma rayukan jama'a. To sauran ƙasashe suka ji suka kafa, su ma Najeriya suka zo suka kafa tasu wadda ake ce ma Federal Road Safety, masu kula da hanyoyi da kiyaye hatsarurruka na ƙasa gaba ɗaya. To bayan sun ga wannan an kafa, sai aka ga wannan ba za ta iya zuwa ko'ina lungu da saƙo na ƙasar nan gaba ɗaya ba, wanda muke da jihohi 36 da kuma ita Federal Capital. Kaga in ka kula za ka ga kamar muna da jihohi 39 kenan. To sai su kuma jihohi su ma sai aka umarce su, aka ga in suna da halin da za su iya ƙirƙiro irin wannan hukumomin, ya kamata su ƙirƙiro. To daga nan waɗansu jihohi suka fara ƙirƙirowa. So ita ma jihar Katsina ta ga bai kamata a bata a baya ba saboda maganar tsaro ne da kuma kiyaye hatsarurruka da kuma rayukan da dukiyoyin jama'a, kuma sai suka ƙirƙiro ita wannan hukumar.
To daga lokacin da aka samar da ita hukumar a jihar Katsina ya zuwa yanzu, za mu iya cewa wani irin ci gaba ne ta samu?
To alhamdulillah, ka san kowane lokaci na farko da aka ƙirƙiro abu, kafin mutane su santa za ta ɗauki ɗan wani ɗan lokaci. To alhamdulillahi, jihar Katsina kusan lokacin da aka ƙirƙiro wannan hukumar sun santa. Kuma shi mai lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda a PhD ya zo ya kuma ƙara diba ya ga me ya cancanta a ma ita wannan jihar, wannan hukumar, saboda ta tabbata ta yi ayyukanta. Kuma muka sanya yawancin abubuwan da muke so mu sanya, muka sanya a budget, kuma ya ba da umarni a yi. So wannan umarnin da ya ba da ya taimaka ma ita wannan hukuma. Daga nan sai mutane suka dinga ganin amfanin ita wannan hukumar. Saboda in ka kula da yanda ake yawan hatsarori a cikin jihar Katsina, yanzu abubuwan sun ɗan an samu sauƙinsu. Kuma in ka kula da mutane sai su sayi abin hawansu, ba su damu su je su yi namba ba kamar yadda doka ta ce ta amince. Sai ga mutum kawai ya saya, ko babur ne ko mota ce ko ta haya ce ko kuma ta gida ce, sai ga ya je ya yi wannan. So bayan wannan hukumar da ta zo ta ce dokokin da aka tsara ta da su ya kamata su jama'a a bi. So ana cikin wannan mutane kuma suka ga fara yin takardun babur ɗinsu ko motocinsu, wanda yanzu da ake magana za ka ga duk kusan in ka kama masu babur ko masu motoci za ka ga sun hiddo maka takardunsu. So wannan abun saboda kafa ita wannan hukumar ne aka samu wannan ci gabar ɗin. Kuma in ka kula kamar cikin ƙwaryar Katsina akwai waɗansu wurare za ka ga ana ta kasa kayayyaki a kan titi, ko kuma wanken motoci ko kuma babura. So duk wannan abubuwan yanzu za ka ga sun ɗan kau. Saboda me? Saboda wannan hukumar ta tabbata wa'annan mutanen sun tashi daga wuraren da suke, wurin da bai cancanta ba ko kuma doka ba ta yarda su zanna ba.
An samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma mutane suna fahimtar ita wannan hukumar, kuma suna ƙoƙari su kiyaye dokokin da aka ɗora su a kai.
Shi shekarar za mu ce ta 2024 ta zo ƙarshe za mu ce. Ya zuwa yanzu a ƙarƙashin jagorancinka, wani irin gagarumin ci gaba aka samu?
Ka san ko da yake lokacin na zo nan mun ɗan samu akwai ɗan matsaloli. To alhamdulillahi, shi mai girma Dikko Umar Dikko Radda PhD ya zo ya taimaka mana da abubuwa da yawa. Saboda lokacin da na zo nan wurin mutane, kaga muna da mutane 100 ne kaɗai a wannan hukumar. To bayan mun rubuta mun gaya ma shi mai girma gwamna, Gwamna Umar Dikko kuma ya yi ƙoƙari ya ba mu izini aka ƙara ɗaukan mutane har guda 300 da guda huɗu. To kaga yanzu muna da mutane 400. So bayan wannan 400 ne sai muka ga bayan za mu aje su wuraren da suke da. Saboda a lokacin da na zo wurin nan muna da shiya guda uku ne kaɗai. Akwai ita ƙwaryar Katsina, akwai Funtuwa da kuma Daura. To bayan mun ɗauki wa'annan mutanen sai muka ga ya kamata mu ƙara faɗaɗa aikin ita wannan hukumar zuwa waɗansu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Muka buɗe ƙananan hukumomi guda 10. Kaga yanzu muna da guda 13 a can ƙarƙashin Funtuwa. Muna da Funtuwa, muna da Ɗandume, muna da Malumfashi, muna da Ƙanƙara, muna da Ɗanja. So kaga mun faɗaɗa, maimakon ɗaya kaga yanzu muna da guda shidda. A ƙarƙashin Katsina muka ƙara faɗaɗawa, kaga muna da Katsina, muna da Jibiya, kuma muna da Dutsin-Ma. Ita ma kaga mun ƙara faɗaɗawa. So a can ƙarƙashin Daura, da Daura kaɗai muke da ita. To sai muka zo muka buɗe Mashi, muka buɗe Kankiya, muka buɗe Mai'adua, kuma muka buɗe Ɓaure. So kaga su ma an ƙara faɗaɗawa. So maimakon wannan guda ukun da muke da su, sai muka maida su guda 13. To wannan guda 13 kuma suna zuwa waɗansu ƙananan hukumomi suna aikin da ya cancanta saboda bamu da mutane a wuraren nan.
To wani irin kamar ƙalubale ko kuma tangarɗa kuke samu tsakaninku da al'umma a lokacin gudanar da ayyukanku?
To ka san kaman yaro ne inda ka yi malanta za ka ga abubuwa ne mai wahala, kamar mutum wanda ya saba da abun da bai yin shi daidai, yau ka zo ka ce ya koma ya yi shi daidai. Kamar misalin yanzu yaro in yana primary school yana amfani da hannun hagu, to lokacin za ka ce ya koma rubutu, misali yana rubutu da hannun hagu, ka ce mishi ya koma ya fara yi da na dama, to za ka ga ka samu matsaloli. So mu ma nan hukumar kamar haka ne, saboda lokacin da muka zo wurin nan yawancin mutane ba su son bin dokokin da aka tsara na hanyoyinmu wanda zai kare ransu da dukiyarsu da lafiyarsu. So mu kuma da muka zo muka ce to dole mutanen jihar Katsina ko kuma masu amfani da hanyoyi a cikin jihar Katsina dole su bi wa'annan dokokin. So wannan dokokin da ake sa su bi, to shine za ka ga waɗansu ana samun matsaloli. Kamar misalin in ka kula da za ka ga mutum yana cikin mota, ba ma kamar yanzu yanda waya ta ɓata mu, sai ga mutum yana cikin mota yana waya. To muka zo muka fahimtar da su ba doka ba ta yarda kana tuƙi kana waya ba. To za ka ga yanzu ko da mutum ya ɗauki waya da ya hangi mutanenmu dandan sai ga ya aje waya. To kaga ba muna so mu tursasa mutane ba, amma muna so su yi amfani da hankalinsu da kuma yanda doka take, bai kamata ma su yi ba saboda tsaron lafiyarsu. Za ka ga kuma kamar yanda ake magana mutane masu ɗaukan mutane wanda ake ce ma room and parlour, masu mota sai ka ga sun sayi mota kamar irin na haya, sai ga sun mai da boot ɗin ya zama na mutane. Kuma kaga muna ƙoƙari mu tabbata wannan abun an tsai da shi. Za ka ga waɗansu yanzu ko da sun hange mu daga nesa, in suka ga suna da mutane sai su tsaya su sauke mutanen. So in mu kuma muka kama su, amma sai mu tabbata an nemo wata mota, shi wannan mutumin wanda aka bashi kuɗin nan dole ya sake sauke wa'annan mutanen a sanya su cikin wata mota saboda me? Saboda tsaron lafiyarsu. So akwai abubuwa da yawa da ake yi da waɗanda mu zuwan wannan hukumar suka yi ƙoƙari suka tabbata an tsai da su.
To kamar wacce rawa kake ganin mutane al'ummar gari za su iya takawa wurin tallafawa ayyukan ita wannan hukumar?
To alhamdulillah, ka san Kowane lokaci in za ka yi aiki, in baka samu haɗin kan mutane ba na garin ko kuma na jihar gaba ɗaya, za ka ga ka samu matsaloli. To amma alhamdulillah, yanzu za ka ga ko da yaranmu wanda muke turawa su bakin titi suna ayyukan nan, in suka samu matsala da waɗansu, sai ka ga mutanen gari dandanan sai ka ga sun zo sun taimaka masu. Bayan wannan, ka ga ɗan kwanakin baya kaɗan, wajen nan da kwana 10 da ya wuce, aka yi samu hanyar da aka buɗe wata sabuwar hanya daga Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga. Alhamdulillahi, su mutanen nan da kansu suka nemi goyon bayanmu da gudunmuwanmu mu tabbata mun je mun kare wannan hanyar. Saboda me? Saboda za a dinga samun abin da ake ce ma aron hannu. To wannan aron hannun kuma zai dinga kawo hatsarurruka. So wannan hatsarurrukan zai kawo, za ka ga ƙila an samu rasa rai ko kuma jin ciwo ko kuma asarar dukiya. So kaga wannan gudunmuwa ce daga wurin wa'annan mutanen na wannan unguwa da suka ce mu zo mu taimaka. So kaga duk wani abin da muka yi yanzu da gudunmuwarsu, ba za su taɓa yarda a cunkusa ma su ma'aikatanmu akan wannan titin ba. Kuma in ka kula, za ka ga da mutane har sun fara kawo kaya a kan titi inda aka bari inda mutane suke wucewa suna kasawa. So amma saboda gudunmuwar jama'a ta wurin, yanzu haka aikinmu ya mana sauƙi. In muka je muka musu magana, dandanan sai ga sun ɗauke, kuma su mana alƙawari ba za su ƙara kasawa ba. So haka duk muna samun gudunmuwar mutanen jihar Katsina da sarakunanmu da iyayen ƙasa, sarakuna, bagadanmu da masu unguwanni, duk ba wanda za mu je mu kai ƙorafi wanda ba su taimaka mana ba, alhamdulillah. To babban saƙo na kowane lokaci a masu abubuwan hawa ko kuma masu amfani da hanyoyin cikin jihar Katsina gaba ɗaya, da in mutum ya shiga mota ko kuma ya hau babur ɗin shi, ya tabbata akwai mutane da yawa a bayansa wanda suke jiransa. Wannan jiran iyalinsa, saboda kowane lokaci in za ka fita daga gidanka, za ka ga iyalinka su ne maka addu'a, ko su ce baba sai ka dawo, ko kawu sai ka dawo, ko inna sai kin dawo. To wannan addu'a suke maka. To amma tsare wannan abun, kai ne mai riƙe wannan sitiyarin. So muna kiransu da su yi ƙoƙari su tabbata sun bi dokokin hanya wanda aka tsara. A dokokin hanyar nan su zamanto ba su mugun guje-guje, saboda lokacin da za ka ga wani ƙila kuɗin da bai yi ba shekara ɗaya da ta wuce, za ka ga lokacin wannan bukukuwan za ka ga zai ce a'a, zan iya zuwa Kano sau biyar ko sau shida a rana ɗaya. To ka ga duk wannan zai sanya ya ta guje-guje. So wannan guje-gujen kuma yana iya kawo mashi matsala ta hatsari, ko kuma a sa kaya abun da ya fi ƙima a cikin mota, ko kuma mutane masu sa fasinjoji su ma su sanya abun da ya fi ƙima a cikin mota, har wani lokaci za ka ga ana cewa kafi driver ko kuma kalangu. So ka ga duk wannan abubuwan ya kamata su direbobi masu amfani da hanyoyin nan ya kamata su yi ƙoƙari su kiyaye. In suka kiyaye wannan, kaga sun kiyaye rayukansu, kuma sun kiyaye dukiyoyinsu, kuma sun kiyaye lahiyarsu.
So akwai wani shiri da kuke da shi wanda zai zama cewa ya samu haɗin kan tsakanin masu amfani da babura da kuma motocin hawa domin ku haɗu a shirya wani shiri na wayar da kai a fahimci juna domin gudun wani abu da ke iya zuwa ya dawo yau da kullum?
Kusan kowane lokaci muna yin wannan. Dan tun lokacin na zo nan wurin mun zanna da ƙungiyoyi daban-daban. Akwai ƙungiyoyi na su masu shugabannin masu tuƙa manyan motoci, akwai ƙungiyoyi masu tuƙa tankunan mai, akwai ƙungiyoyi masu tuƙa tifofi masu ɗaukar ƙasa, akwai ƙungiyoyi masu ƙananan irin ƴan urba-urba ɗin nan ko kuma abun ga ƙananan motoci na haya da na ɗaukar kaya. Duk mun zanna da su wurin nan, mun yi fahimci junanmu, kuma sun yi alƙawarin za su je su gaya masu wa'annan masu amfani da abubuwan hawa. Kaga duk wannan mun yi ne saboda mu fahimci junanmu, su fahimci junan su, su ma su fahimce mu. Bayan wannan kuma kaga mun kamar ku masu media ko kuma masu aikin jarida, mun je gidajen rediyo daban-daban, ko mun shiga talabijin, gidan talabijin waɗanda suke cikin jiha, ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Saboda me? Saboda mu faɗakar da su wa'annan mutane masu amfani da abubuwan hawa ɗin nan. Kuma kamar shi shugaban Watsa labaru na wannan hukumar, akwai abin da muke ce ma da Turanci ake ce mashi press release. Muna yawan yin press release mu tura a cikin social media yanzu, saboda me za ka ga yawanci za ka ga mutane suna ta sauraron social media, waɗansu kuma ba da gidajen rediyo a yi. Kuma muna ta jingles don in ka kula da yawanci in wani abu za a yi wani abu a cikin jihar Katsina mostly wanda ya danganci aikin hanya ko kuwa hanyoyinmu na cikin jihar Katsina, za ka ga mun je mun yi jingle saboda mutane su fahimta da aikin da gwamnati take yi da kuma hanya in mutane za su iya bi da motoci a wannan lokacin ko kuma ba za su iya bin motoci ba. To duk muna wannan ne saboda mutane su fahimci yanda ita wannan hukumar take da kuma dokokin hanya na jihar Katsina da kuma na ƙasa gaba ɗaya.
Duba da kamar wasu jihohi na ga, in ban manta ba, suna da wata doka wadda kamar manyan motoci mafiya da suke ɗan haddasa cunkoso, kuma suna da lokacin shigowa cikin birni da kuma lokacin fita. To nan Katsina ko akwai irin wannan tsari?
Ba mu yi wannan tsarin ba yanzu, amma saboda in ka kula ba za ka haɗa waɗansu manya-manyan birane ba da waɗansu. In misalin yanzu kamar cikin Kano ko kuma cikin Kaduna, to wannan dokar tana nan. To amma mu a cikin Katsina, saboda ba mu da dogon cunkoso da yawa na kan hanyoyinmu, ba mu riga muka sa wannan dokar ba. To amma za mu diba duk lokacin da muka fara samun wannan cunkoson, mai yiwuwa kamar misalin hanyar da ta fito daga ƙofar Ƙaura wadda ta dire har zuwa wajejen masallacin Juma'a, ta zaga ta bi ta wajen NEPA har zuwa wajen ƙofar Guga. In muka ga wurin ya fara samun cunkoso, so muna iya kawo wannan dokar mu tabbata motoci ba za su iya shigowa cikin wannan ƙwaryar Katsina ba sai mai yiwuwa ƙarfe 6 na yamma, kuma za su iya sauke kayansu kafin safe. To kuma saboda empty mota ne, za su iya fita kafin 12 rana. Wannan dokar ba mu yi ba, amma dai in muka ga wurin akwai cunkoso, so za mu yi. Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD ya yi ƙoƙari ya ba da umarni a so mana abin da ake ce ma janway, wanda Turawa suke ce ma towing van, da kuma abin da ake ce ma low belt, wanda in muka samu cunkoso a hanya ko mota ta mutu a tsakiyar hanya, za mu yi ƙoƙari mu cire wannan motar daga wannan wurin da ta rufe hanya saboda mu kai ta wurin in mutum yana so mu kai mashi gareji, sai mu kai mashi gareji. In muna bai so mu kai mashi gareji, sai mu janye ta inda ba za mu samu cunkoso ba, ya yi ƙoƙari ya gyara motar shi ya ɗauka ya wuce. So alhamdulillahi, muna godiya ga shi mai girma gwamna da wannan taimako da ya ma ita wannan hukuma.
Al'ummar Katsina za su iya taimaka ma ita wannan hukumar kai tsaye domin a gudu tare a tsira tare?
To alhamdulillah, ka san kowane lokaci mu abin da kowane lokaci muke roƙo ga su mutanen jihar Katsina gaba ɗaya da masu amfani da hanyoyi da wanda ba su amfani da hanyoyi, a yi ƙoƙari a kiyaye dokokin da aka tsara na hanya. A matuƙar aka kiyaye dokoki, za ka ga ba za mu samu irin wannan matsalolin ba. Kuma kaman yara masu ji da kai, ya kamata iyayenmu maza da mata su dinga ba 'ya'yansu shawara, ba a faɗa da doka. Doka aka hiddo ta, me ya kamata a yi? Saboda ba wata gwamnati wadda za ta fito da doka wadda za ta cuci mutanenta. An fito da wannan dokokin ne saboda me? Saboda a tabbata an kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin mutanen jihar Katsina gaba ɗaya da kuma masu zuwa su ratsa cikin jihar Katsina su tafi waɗansu jihohi. So muna fatan su mutanen Katsina su ba 'ya'yansu shawara, su ba mutanen su shawara, kada a yi faɗa da doka, kuma a dinga ƙoƙari ana kiyaye wa'annan dokokin da aka tsara na hanyoyi.
Menene fatanka na cewa a dalilin wannan hukuma Katsina ta zama a gaba?
A kowane lokaci babban fata na ya zamanto ita wannan hukumar da kuma jihar Katsina ta ci gaba fiye da kowace jiha a cikin Najeriya. Saboda kamar yanzu in ka kula akwai irin wa'annan hukumomin wanda suka riga suka yi suna. Kamar misalin a ce LASTMA ta Lagos ko kuma KASTLEA ta Kaduna ko kuma Karota ta Kano. To muma muna son wata rana mu zamanto mun fi wa'annan hukumomin, kuma na tabbata da taimakon da shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda yake mana, na so mana kayayyakin aiki da kuma horar da mutanenmu da kuma ɗaukan mana waɗansu sababbin jami'ai da yake yi. Na tabbata wata rana Wannan hukumar za ta zo ta wuce wa'annan hukumomin da suke waɗansu jihohi, saboda yana da zeal da zai tabbata wannan abubuwan an yi su. Kuma saboda abin da ya sa na ce maka haka, ba mu taɓa neman wani alfarma a kan wa'annan ayyukan da muke ba ya ce mana a'a. So kaga yana da wannan tunanin wanda shi ma yana ƙoƙarin ya tabbata wannan hukumar da kuma wannan jihar ta zarta. In ka kula za ka ga yawanci yanzu da ba a san wannan hukumar ba wadda ake ce ma Kasarota, sai mutum ɗaya ɗaya. To amma yanzu kusan ƙauye da birni in ka je za ka ji ana cewa Kasarota, ba ma wai cikin jihar Katsina ba, har a waɗansu wurare. Don na sha samun waya daga mutanen Zamfara da kuma mutanen Kano da kuma mutanen Maiduguri da mutanen Gombe da mutanen Bauchi. Su kira mu su ce ai su ba su taɓa jin wannan hukuma ba, amma yanzu sun fara jin ta. Na ce insha Allahu wannan hukumar ma za ta zo ta wuce duk sauran hukumomin da muke da su a Najeriya gaba ɗaya.
Katsina Times, Katsina Times.